Assalamu alaikum warahmatullah. Kawusan da Inates, sabon motoci guda biyu wanda Nijar ta ƙirƙiro na sojawa don a ƙara ma sojawa mu ƙarfi, ƙirƙirarwa 100% ginin Nijar. Cikin bikin cikon shekara 66 da girkuwa Forces Armées Nigériennes, sojawanmu na zamani, tunda ba shekara 66 nan kawai muka fara gwagwarmayan yaƙi ba a Nijar na sojawanmu, amma sojawanmu na zamani, Forces Armées Nigériennes, bikin shekara 66 da aka yi jiya a cikin babban birnin Nijar, Niamey. Ya zo ne tare da halartar ministan tsaro da kanshi, General Salifou Mody, da Chef d'Etat Major, hafsashin rundunar sojawanmu na Nijar, General Salo Barmu, General Tumba, ministan cikin gida, da manyan sojawa kamar General Mamman Sani Ciyau, hafsashin rundunar sojawan ƙasa, da duka sauran manyan sojawa suka halarci wannan taron, har da sauran wasu tsahin shugabannin ƙasa. Cikin wannan bikin, bayan hiɗabi da gaisuwa, sojawanmu, musamman ma shi hafsashin rundunar sojawanmu na Nijar, General Salau Bormi, ya jinjina ma sojawa kuma ya ta'aziyya ga duka wanda suka rayuwansu, ko na sojawa ko na civil, ya yi musu ta'aziyya, Allah ya ji kansu da rahama. Sannan kuma ya ƙara bayyanawa, ya ƙara tunatar da mu gaba ɗaya, da su sojawan da mu 'yan ƙasan, na tashi dare da rana da sojawa suke yi don su tabbatar da cewa suna kare ƙasarmu, muna zirganiya cikin lafiya. Wani bin hamma rayuwarsu ne suke badawa. Sannan kuma a cikin wannan taron aka girmama sojawa, wasu aka ƙara musu gala cikin ƙoƙari da suke, wasu kuma wanda suka rasu aka kirayi famin su, iyalansu kenan, aka girmama su, su ma aka ƙara jinjina musu da godiya daga ƙasa. Cikin bikin nan ya zo da abu mai matuƙar muhimmanci, shine da suka tahi suka diba motoci guda biyu wanda masana'i ne na cikin Niger wanda ake kiran shi DC Mat. Kamfani da yake kula da ƙirƙirarwan kayayyakin aikin sojawa 100% a cikin Niger suka ƙirƙiro da mota blindée, mota mai shiga daji kenan ta sojawa, wanda aka yi mata sunan Kawusan. Sababin da yasa aka yi mata sunan Kawusan, don a jinjina kuma a tuna da tarihi da Kawusan ya yi na yaƙi da ya yi da mulkin mallaka. Sannan kuma mota ta biyu ita ce Inates, suke cewa da Faransai mota ce véhicule léger d'intervention, mota ce ita kuma wanda tana kama ma sojawanmu cikin shigan gaugawa ko cikin gari ko kuma cikin daji ma, aka yi mata sunan Inates. Inates da ya yi sababin rasuwan sojawan Niger aka yi ma wannan motan sunan Inates, don kullum mu tuna na ƙoƙari da jini da sojawanmu suke badawa don tsaron ƙasarmu Niger. Ba ƙaramin abu bane, 'yan uwa, da ya kamata kullum mu riƙa tunatar da kanmu na ƙoƙari da sojawanmu suke yi. Idan a gidanku ko a unguwanku ko kuma a bisa hanya ka gani soji porteur yana tsaron ƙasa, to gaskiya mu girmama shi, mu bashi mutuncin shi, kuma da fatan kullum mu riƙa ganin mu'amala mai kyau tsakanin 'yan ƙasa da sojawa, tunda kullum hannu biyu ne yake kamawa. Kuma sojawanmu dukka gaba ɗaya, porteur mu daban-daban, ko na cikin gidan da suke tsarewa a cikin gari ko kuma wanda suke shiga daji, babba abin da zan mu ce muku sai dai mu ce mun gode, kuma mu ci gaba da yi muku addu'a don Allah ya ba ku nasara a cikin duka filin daga, ya zamanto cewa kullum ku ne kuke nasara a bisa kan maƙiyanmu gaba ɗaya, don tsaro ya tabbata a cikin ƙasar mu Nijar. Daga mu kuma 'yan ƙasa, abin da zan mu yi don mu ƙara kama musu shine, da musamman ma yanzu cikin hali na ƙasar mu ta ciki na damun mu da ake na rashin tsaro, ya zamanto cewa mu ma mun kama musu, mun daina yin ta'addanci, mun daina taka doka ma, musamman ma a cikin gari da ake magana mu'amalar mu da gendarme da police da duwan, mun daina taka doka, komai muna yi cikin ƙa'ida. Kuma duka in mun ji ko in mun gani wani abu na tsaro wanda hankalinmu bai kwanta ba, mu kira nan da nan don sojawa insha Allah su zo su ci gaba da aikin su, su kwantar da hankalinmu kuma su kare mugun abu kafin ma ya faru. Barka da cikon shekara 66 da aka kafa sojawanmu na zamani, Forces Armées Nigériennes. Muna yi musu fatan insha Allah nasara a cikin duka hilin daga, kuma ta'aziyya muke aikawa ga duka sojawa da suka rayuwansu, da fatan jininsu insha Allah bai zube banza ba. Kuma wanda suka jimu, muna yi musu addu'an da sauƙi su tashi insha Allah su koma cikin harkokinsu. Famille wanda suka rasa 'yan uwansu, muna aika musu ta'aziyya. Kuma yau sojawanmu duka da suke cikin hilin daga ko kuma suke wata position don tsaron ƙasa, don tsaron 'yan ƙasa ko don tsaron wasu dukiya da kayayyakin ƙasa, kullum muke yi musu insha Allah fatan Allah ya zama musu su ne garkuwa, don su zamanto mana garkuwa ta farko, katanga ta farko ta tsaron ƙasa. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai kenan. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya.